Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to gashi Allah subhanahu wataala ya faɗi a Kur'ani, ya ce baya ɗaura ma wato rai abin da ba za ta iya ɗauka ba. A to taya mutanen Afirka suke fama da yunwa, wasu a Siriya suna ta mutuwa, a da wasu ƙasashe a duniya? To kaga a nan gurin wato rayuwarsu ba zai iya ɗaukan hakan ba. Masha Allah, dan uwa ya tambaya ya ce Allah ya ce baya ɗaura ma rai abin da ba za ta iya ɗauka ba. Ya ce to me yasa mutane da suke Afirka da wasu ƙasashen suna ta mutuwa suna shan wuya, Allah bai ɗauki wani mataki ba? To Allah ya faɗa a Kur'ani, wato a suratul Baqara, a sura na 2, a aya na 286, aya na ƙarshe na Baqara, na ɗaya daga cikin ayoyi wato kaɗan da aka saukar wa Annabi Muhammadu kai tsaye ba tare da aiko mala'ika Jibrin ba. Kuma a wannan aya ta ƙarshen ta ce Allah ba ya ɗaura wa mutum wato nauyin abin da ba zai iya ɗauka ba. Ayan ta ci gaba, to sai dai kuma ga addu'a fa. Ya Ubangiji, kar ka ɗaura muna nauyin abin da ba za mu iya ɗauka ba. To zaka ga kaman bayanan suna cin karo da juna. Tunda ayan ta yi bayanin cewa Allah ba zai ɗaura mu mutum nauyin abin da ba zai iya ba. To bisa ga haka me kenan zai sa mu dinga addu'a Allah kar ya ɗaura muna nauyin abin da ba za mu iya ba? To ku sani Allah baya ɗaura ma rai nauyin abin da ba za ta iya ba. Amma mu da kanmu mu muke tauna ma kanmu kabarurruka. Hakika Allah baya ɗaura mana wannan nauyin, amma kuma muke ɗaura ma kanmu. To saboda haka muke addu'a na roƙonsa da kare ɗaura mana nauyin abin da ba za mu iya ɗauka ba. Muna roƙonsa kariya da kare saka mu akan abin da muka janyo mu kanmu, kare ɗaura mana nauyin da ba za mu iya ba. To dangane da ɓangaren tambayanka da kai akan cewa mutane suna mutuwa da yunwa a Afirka, to Allah ya faɗa a Kur'ani a cikin Suratul Mulk, sura na 69, wato aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarraba wanda ya fi kyawun ayyuka a cikin ku. Wannan rayuwan gwaji ne don gobe kiyama. Kuma Allah ya faɗa a Bakara sura na 2 ana 155, ya ce tabbas za mu jarrabe ku abin da ya shafi wato har da rasa rayuwa da kuma rasa dukiyar da kuka mallaka da kuma jarrabawa da yunwa, wato jarraba da yunwa da rasa rai da kuma wato dukiya. Wannan rayuwar duka jarrabawa ne. Wasu Allah na jarabtan su, kaga ya ba su dukiya mai yawa. Allah yana jarabta su yaga za su ba da zakka ko a'a, za su yi taimako ko a'a. Wasu kuma Allah ya jarabce su da talauci. To wanda ya kasance talaka kuma, ko da yana da kuɗi, in dai har bai kai na zakka ba, shi zai ta mori kuɗinsa kashi 100, sannan kuma za a bashi zakka. Hanyoyi da dama Allah na jarabta mutane kamar yunwa. To kaga a zakka shi talakan yakan samu wato kusan kashi 100. To amma fa ka sani shi ma mai ba da zakkan idan ya ba da zakkan daidai zai samu lada. To ɗaya daga cikin abin da yasa aka ce maka dukiyar ma jarabawa ne, da ka ga da dama masu kuɗi ba su ba da zakka. To kaga a nan talakan da ya yi ibada zai fi sauƙin samun shiga aljanna. Kaga shi kuma ana jarabtansa da yunwa. Allah yana jarabta shi ne ga in ya hana shi abinci zai ci gaba da imani da shi kuwa, saboda ka san Allah ya ba mutum abinci kun fa yakun ne abu ne mai sauƙi. To amma in yi haka ina jarabawan? Kaman ka ce ne me yasa malami yake ba ku jarabawa kuma yake yada mutane? Wato ka gane yana gwada ku ne. Kamar yadda malami yake jaraba ku, to haka Allah ma yake jarabta mutane ya ga in ya hana ka abinci zaka ci gaba da bauta masa ko kuma a'a. To hakan jarabawa ne. To da Allah zai baka komai. A to kuma in su ba su karɓi wato addinin musulunci ba fa, a kuma gashi yunwa na kashe su. To nace wannan shi ne tambayar ka na biyu ko yaya? To wannan yunwan da suke fama da shi jarabawa ne. To kamar yadda kace wasu suna mutuwa da yunwa, to yanzu kai da Allah ya baka arziki, shin kana ba da zakka ko kuma kai ma kana ɗaya daga cikin sababin su? To wanda suke da kuɗi a cikin mu, shin muna ba da tallafi ana kai ma wa'annan mutane da suke fama da yunwa ko kuma a'a? Mu ma wannan shine jarabawan mu. To kar mu sake mu yi wasa da daman mu ta yanda a gobe kiyama za mu ci a ba mu wani daman. Domin ko Allah ya riga ya baka dama a wannan duniyan, dama da yawa. Allah ya faɗi a Qur'ani ya ce wanda ba su imani ba ran lahira za su ce za su ba da duka dukiyansu da duka dukiyansu na duniya. Allah zai ce sun riga wato sun makara. To domin sauraron amsan tambaya na gaba, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.